Muna a 21 ga watan 8 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alim Bajitami. A tare da ni akwai Murna, 'yar Hausawa amma fa ba ta jin Hausa. Balarabiya ce amma fa a harshe, a jini da kamanni da hali duka na 'ya'yan Hausawa ne, jikar Daura mace Badauriya ce ta gidi. Murna, bismillah, me kika zo mana da shi a yau akan zancen cin naman ɗan adam?
بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ في الفضايح، نبدأ.
لازم تكون فضايح عشان الناس تستفيدون. طيب.
بالضبط. هم يحركون الشجرة وإحنا نطلع اللي تحتها.
لازم.
اليوم إن شاء الله بنتكلم عن فتوى أكل لحوم البشر اللي أصدرها أنفوديو وولده عبد الله وبيلو.
A yau ta ce Murna za mu yi magana akan fatuwa da shehin malami Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yi a kan cin naman bil'adama. Kun gani, a koda yaushe ina bai mutum girmansa, domin shaiɗan ma fa shehi ne. In ka zo magana malanta ta shaiɗan, ka ce shehin malami shaiɗan. To in ka zo magana ta irin abubuwan fatuwoyin shehun malami a surgumin ɗan ta'adda ɗan Fodiyo, dole ka ce shehin malami Shehu Usman ɗan Fodiyo. Fatuwar da ibayar akan cin naman ɗan adam, da Bello da Abdullahi, duk waɗannan sun yi fatuwa ta cin naman ɗan adam. Bismillah.
سلالة أنفوديو لم يكونوا مجرد دعاة دين كما يظهرون للعامة.
Ɗan Fodiyo da shi da jama'arsa ba su taɓa zama mutane shugabannin addinai ko masu yaɗa addini ko masu kira ga addini ba kamar yadda suke ƙarye-ƙarye.
بل كانوا أصحاب مشروع سياسي سحري لإخضاع ممالك الهوسة.
Amma ba wani abu bane sai kawai manufa ta asiri, su cimma manufarsu da asiri saboda su durƙusar su mulki Hausawa da asiri.
قاموا بترويج فتاوي في أكل لحم البشر وجعلوها مسألة فقهية عشان يغطوا على الطقوس اللي هم متعودين يسووها وهم يأكلوا لحوم البشر.
Sun tashi da yin, sun ba da fatuwa ta cin naman bani Adam, amma sun rufe fatuwa ɗin da sunan addini don su rufe ta'addancinsu da su dama suna cin naman bani Adam, suka rufe wannan fatuwar da rigar addini. By the way, abin da ya sa Hausawa da Fulani ake ce mikiya ne, akwai abubuwa da suke cewa Fulani Hausawa ba musulmi ne na gari ba. Suna da gaskiya, domin musuluncin Fulani tsakani da Allah Hausawa ba musulunci na gari da suke ba irin na Fulani. Na farko kun ga Hausawa sun bijirewa cin naman mutum. Na farko Hausawa sun bijirewa ta'addanci, a ziga su su je su kashe mutum da sunan addini. Hausawa sun ƙi. Yana cikin ɗaya ma da ƙaƙƙarfar ƙiyayya da ta ƙulluwa tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Duk irin biyayya da Bahaushe yake ta addini, in ka ce ka je ka kashe da sunan addini zai ce a'a, a haram, addini bai ce a kashe ba. Ka je kai luwaɗi, a'a. Ka je kai abu kaza a masallaci, a'a. To wannan ya kawo ƙiyayya a addinance, sai an mulki Hausawa ta ƙarfi da yaji, amma ba dan wai suna so ba, kuma za a iya juya su a ɓangaren wani ta'addanci ko shirk da sunan addini ba. Wannan ya kawo Fulani na ƙasu da yawa a shugabancinsu. Da Hausawa masu biyayya ne a duk abin da aka ce su yi na ta'addanci, da yanzu Najeriya ta tashi.
الأسباب الخفية وراء فتوى أكل لحم البشر عند الفلاني.
Menene dalili na ɓoye da Fulani suke cin naman bani Adam? Me dalilinsu?
واحد، طقوس السيطرة الروحية.
Abu na ɗaya shine wannan abubuwa da suke na al'adu don saboda su mamaye aura ko kuma rai ko kurwar Bahaushe. Yawwa, na kawo ta da Hausa. Su mamaye kurwa ta Bahaushe, ba zai iya komai ba sai yadda suka ce mar iyi. Ci gaba.
أكل لحم الإنسان كان يعتبر عند سلالة أنفوديو في دينهم الباطني وسيلة للاستحواذ على قوة الروح.
Cin naman ɗan adam a addininsu na fodiyanci a ɓoye tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke Mulkar al'umma ta ƙarfi da yaji ba tare da al'umma ta gane ba, tana biyayya a cikin sihiri ko kuma a cikin wannan ƙarfin naman na mutum da suke ci. Suna ganin wannan naman na mutum da suke ci za su iya juya shi yadda suka ga dama.
أي أن قتل الخصم وأكل لحمه وشرب دمه يربط روح الضحية بخدمة القاتل.
Ka kashe mutum, ka sha jininsa, ka ci namansa. Fulani a cikin tsafe-tsafensu suna da imanin cewar wannan da aka cinye zai zamanto jininsa da namansa kamar shi Bafulatanin ya karɓi wannan ƙarfin kuma zai ci gaba da biyayya da kan akan wannan mutumin da ya cinye namansa. To kai in banda aiki na tsibbu na sihiri, ka cinye mutum, to wace biyayya zai maka? Ka cinye shi, ka shanye jininsa, zancensa ya riga ya wuce. To da yake amma tsafi ne, sun yi imani da haka. Tafaddali.
هذه عقيدة سحرية استعملها الفولاني ضد الهوسة، خاصة ضد شعوب أفريقيا عامة، لإحكام السيطرة.
Wannan cin naman ɗan adam Fulani sun yi wa Hausawa da sauran 'yan Afirka da suka mamaya, kamar Futa Jallo, Futa Toro, kamar a Mali, kamar a Senegal, kamar a Burkina Faso, kamar a Murtaniya, duka sun ci naman ɗan adam. Ba iya naman Hausa suke ci ba, kamar a nan a Najeriya yaƙe-yaƙen da suka yi a Ilori, kamar Gombe, kamar Adamawa, kamar Neja, duk sun ci naman ɗan adam, ba iya na Hausa suke ci ba. Wannan ina so ku sani. Suna ci ne don su samu wani ƙarfi da kuma power da kuma control a haukansu. Ƙaryarku ta ƙare. Ci gaba.
اثنين، إرهاب نفسي للهوسة.
Firgici da tsoro, Hausa su ka jin tsoro cewar za a iya yanka su a cinye su, yanzu sun zama kamar kaji a gurin Fulani.
نشر هذه الفتوى كان وسيلة لإدخال الرعب في المجتمع الهوساوي اللي ما كان معتاد إنه يشوف فيه ناس تدخل تقتل وتاكل لحم إنسان زيه.
Wannan fatuwa da ɗan Fodiyo isa keta ta sa al'ummar Hausawa a cikin firgici da mamaki, saboda ba su saba su ga an bar mutum a guje an yanka shi an dafa namansa ana ci ba. Wannan ya firgita Hausawa, ya ba Hausawa mamaki. Ƙaƙa za a ka kama mutum ana yanka shi ana cin namansa kamar dabba. Mutum yana gudu a kama shi a yanka shi a ci namansa a gaban kuma 'yan uwansa. Wannan abin ya sa Hausawa firgici da tsoro da mamaki. Wannan wani irin mutane ne.
كانوا هذه الطقوس كانوا يقوموا فيها أمام الشعوب، يعني علانية مو بالسر زي الحين، عشان يدخلوا الخوف ويوروا الناس إنه هم أنتوا أمام قوة ما ترحم وتبيح اللي تقدر عليه، وحتى ذبحكم وقتلكم وطبخكم.
Wannan cin naman mutane da suke yi ba a ɓoye suke ba kamar a yanzu. A'a, suna kama mutum ne a gaban 'yan uwansa, a gaban ƙabilarsa, su yanka shi, su cinye shi a gaban 'yan uwansa saboda su nuna musu cewar suna wani ƙarfi ne a gabansu wanda wannan al'umma ba za ta iya komai ba. Ƙarfi ne wanda babu rahama, babu tausayi, mutum da dabba ɗaya ne za su iya cin mutum saboda ƙarfi da suke tunƙaho da shi, ƙarfinsu ya kai su ci naman mutum don su cusa tsoro da firgici a zuciyar Hausawa da zuciyar ƙabilun da suka yi wannan cin nama.
هذا ساعدهم في كسر مقاومة الشعوب المقهورة.
Wannan cin naman mutane da suka yi a fili ya sa wa'annan al'ummar sun karye a zuci cewar suna gaban wa'ansu dabbobi masu cin naman mutum, kamar ka je gaban zaki ko giwa ko kura mai cin nama. Sun sa wa'annan mutanen sun zama suna baƙin ciki, suna ɓacin rai, a zuciyarsu ta karye, baƙin ciki ya shige su a wa'annan al'ummomi. Wa'annan ƙabilu su ne kamar Futa Toro, Futa Jallo, Banto, 'yan Mauritania, 'yan Senegal, 'yan Mali, 'yan Burkina Faso, har 'yan Gambia, yani ƙasashen 20 wanda suke hannun mu hujjoji, ƙasashe 20 da Fulani suke, ba inda Fulani ba su ci naman 'yan ƙasar ba, babu, babu, ba iya Hausa suka ci nama ba, a'a, ba inda ba su ci naman ɗan adam ba. Tafaddali.
في نقطة أنا تذكرتها، في موريتانيا في قبيلة اسمها البافور، القبيلة هذه اختفت، ما يعني تدوري عليها ما في. بعدين أنا سنين أفتش يعني كيف قبيلة تختفي، فأغلبهم الفلاني، يعني لأنه كانوا قبيلة قوية، بس لما انتصروا عليهم الغالبية العظمى منهم قتلوهم أكلوا لحومهم.
Akwai wata ƙabila Bafour a Murtaniya, ƙabila ce ƙaƙƙarfa. To da Fulani suka ci galaba a kansu, kun san Fulani ba sa yaƙi na makami, yaƙi da addini. Kun san a Murtaniya ma ai da addini suka yaƙe su, ba da makami ba. Ba Fulatani fa ba yaƙi gaba da gaba da makami. No, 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 no. Da addini da sihiri. Kuma sihirin nan ba zai taɓa yiwuwa ba akan wata ƙabila sai akan musulmi ko akan kiristoci da suke ibada iri ɗaya. Hatta 'yan gargajiya suna ibada iri ɗaya, Fulani suna shiga jikinsu. Kar ku ɗauka wai akan Hausawa ne ko akan musulmi. A'a, in kai Kirista ne kana tare da Fulatani kana cikin wannan danjar. In kai mai bin addinin gargajiya ne, ba Fulatani zai iya shiga addinin ka don yi maka wannan ta'addancin. To sun yi wannan ta'addanci, wannan ƙabila ta Bafour a Murtaniya ƙarfar ƙabila ce. To da suka yaƙe ta da addini ta zama raunanniya. To ƙarfafa ne masu jarumta Fulani suka yi kama suna cinye su, suna cinye su, suna cinye su. Sauran kuma aka neme su aka rasa, suka gudu suka ɓata. Ba sa so ma a ce 'yan ƙabilan ne domin kar a biyo su a cinye su. Har yanzu wannan tsoron yana jikin su. To za faɗa muku wani abu a ilmance, idan uwa ta tsorata ɗan cikinta wannan tsoron zai ɗauke shi, zai zama a cikin jin ɗinsa. Muna muku magana a ilmance, ni ba dakta ba ce, amma a ilmance ku buga a wayar ku ku yi search. Idan wata ƙabila aka ce an yaƙi, wannan uwar tana cikin firgici da tsoro, to ko da ba ta da cikin, ta ɗauki ciki, a jin ɗinta wannan ɗan ya ta gada mar wannan tsoron. Shi yasa 'yan Murtaniya in ka gansu hallau ɗin a firgice suke, a tsorace suke. Ita ko wannan ƙabilar ma gaba ɗaya Bafur ɗin nan babu ita ko kaɗan, ba mutum ko ɗaya ka ce wannan ɗan Bafur ne, babu. Fulani sun karɓe wani gurin sun cinye su, wasu kuma sun gudu, wasu kuma an kashe su, babu ko ɗaya a Murtaniya. Ku kula Hausawa danjar da kuke ciki, kuma duka da addinin Musulunci suka ruguza su. Farko suka yi auratayya, suka yi haifar ƴaƴa, ƴaƴan na Fulani ne, amma sai ake cewa ɗan wannan mutumin ne. Kamar yadda dai yanzu mu da Allah ya taimake mu aure muke ce a saki kuma a yi DNA. A wani lokacin ba DNA. Mu ma yanzu ba dan mun samu nan Allah na tuba ilimin na DNA ba, mun ga ai za ta zama da ƴaƴan wannan ba ƴaƴanka ba ne. To yanzu mu mun sami ilimi na DNA, Allah ya ce ci Bahaushe ya tausaya mana, za mu iya karɓar kanmu domin abu ne mu a gurinmu mai sauƙi. Ƴancin kai a gurin Fulani masallaci ne kawai. To su kuma wa'yancan aka yi auratayyar, Bafulatana ta fita ta yi ciki, ta haifi ɗan, ta san ba ɗan wannan mutumin ba ne, ɗaya biyu sai a kashe shi, sai ta gaje. To da haka Fulani suka karɓe Murtaniya da addini da aure da kuma kisa da cinye naman su. Tafaddale.
ثلاثة، يستخدمون الفتوى لتقديس الحرب والذبح.
Suna ba da fatuwa don su girmama yankawa da kuma tafiya yaƙi. Yani su yanka mutum su tafi yaƙi su kashe al'umma. Su fa Fulani kisa da zubar da jini shine power ɗinsu. A ran da suka daina kisa da zubar da jini ba su da wani ƙarfi. Ƙarfin su kisa. In ba sa kisan nan jinin wannan shi yake ba su power. Kashe wani ita ke ba su power. Suna kashewa suna samun power. Suna kashewa suna samun power. A ran da aka hana su, ya ƙaƙa za a hana su ba da makami ba, da me? Da fita daga masallaci, da bijirewa addinin su, za su zama abin tausayi. Da kansu za su yi ka guduwa. Da kansu za su yi ka guduwa. Ai an yi a wannan a ƙasashen Afirka da aka gano aka yi musu wannan. Ai zanga-zangar addini aka yi musu a Gambia. Gambia ne wanda aka ce har abada ba za su yi mulki ba, ko? To ai da addini ba Fulatani bai isa yi shugabanci ko na rumfar kasuwa ba. Har yau ɗin nan kar a bar ba Fulatani yi shugabancin addini ko siyasa ko kasuwanci, kai duk abin da ya shafi addini ko makabarta ce kar a bari ba Fulatani yi shugabanci. Don haka wannan ƙasar ta sami yanci kuma aka hana ta mulki kwata-kwata. Fulani ko da wasa an haranta musu shugabanci, yasa ƙasar take ci gaba. A Hausawa da sauran ƙabilun ƙasar nan za mu iya. Kuma Kiristoci ba zan mance da ku ba. Akwai ɓangaren ku, amma gaskiya ni abin da yasa nake focus akan ƴan uwana, su suke cikin wahala, kuma mu mun san muna cikin wahalar, amma ku har yanzu ba ku yarda kuna cikin wahala ba. Ba ku yarda ba har yanzu, saboda a coci ɗinku ana nan ana ja'irci, amma ba kwa gani. Sai kuke cewa Allah sarki Hausawa, Allah sarki Hausawa, mu mun yarda Allah sarki ne. Mun tashi insha Allah ƴan uwanmu su ji kiran mu su fice daga masallaci. A wannan lokacin za ku san addini shine i cutar da Hausawa. Fulani sun cutar da Hausawa da addini ba da ƙarfin makami ba. Tfaddali.
ربط الفلاني مشروع الدين بالدم.
حيث اعتبروا أن إراقة الدم البشري قربان يفتح لهم أبواب التمكين والسيطرة.
Fulani sun ɗaure, sun haɗa addini da jini. Su zama shugabanni a addini, su ka kisa shine zai gwamutsa su zama masu ƙarfi, su ta shugabanci da sunan wannan jinin da addinin, wanda mutane ba za su gane ba me isa ake kisan jama'a. Ku tuno irin abin da aka kai a kudancin Kaduna, a Kafancan, a Plateau, a Benue. Ku ga irin kisan da aka kai, ku ga Boko Haram duk yana cikin Boko Haram fa. Ku sani kashi 90 cikin 100 duka Fulani ne. Wannan zubar da jinin fa duk in kun kula a masallaci fa aka fi. Ku kula da wannan. ‘Ya'yan Ciba ɗin ‘ya'yan Kiristoci ne, ba su bar kowa ba. To don haka zancen addini dole 'yan Najeriya mu fice daga ra'ayin Fulani. Zancen musulunci Hausawa dole ku fice daga cikin ra'ayin Fulani. Kiristoci Hausawa kuna da ilaƙa ƙarfa da Fulani Kiristoci. Za mu sami ‘yanci, mun muku alkawari za ku gani, za ku fara gani a gurinmu da kanku za ku fice, domin abin da ake shiryawa Kiristoci ya ƙazanta. Amma akwai lokaci, yanzu muna so mu yi focus akan kabilar Hausa ɓangaren musulunci. Ci gaba.
صلة أنفوديو بالصوفية المنحرفة.
Me ilaƙar ɗan Fodiyo da sufiyar da aka canja mata kamanni?
هذه الزوايا الصوفية التي خرج منها الأنفوديو كانت ترى في اللحم البشري رمزا للتجرد من حدود الشريعة.
Wannan wan a'udhu billah wa iyad billah. Sofiyar da ɗan Fodiyo da ba an ce yana yin ƙadiriya ba? To ku je ku ga tarihin Abdulkadir Jelani ɗin shi kansa waye shi, amma ba maganar sa zan ba. Shi ɗan Fodiyo hatta wannan ƙadiriyar ta Abdulkadir Jelani ba ita ike ba, ya canja mata kamanni. Ya canja mata kamanni, ya mai da sufiya ce ta zubar da jini, ta cin nama. Wannan cin naman ɗan adam da suka yi imani shi zai ba su ƙarfi da mulki, yadda za ka yanka ka ba za ka yanka ka sai ka cin naman ka ba za ka iya magana ba. To haka suke mulkar ɗan adam in sun ci namansa. Don haka ‘yan uwa na Hausa, akwai ƙasashe 20 a Afirka Fulani sun yi exactly abin da suke a yau ɗin nan a Najeriya. Ba kuma naman iya Hausa suke ci ba. Ku kula, akwai ƙabilu da mun sani Fulani suna cin naman su. Amma kuma ya kamata ku sauran ƙabilu ku tashi akan bincike. Mu kaɗai Hausawa ba za mu iya abu na mutum miliyan 200 da wajen 30 ba. Ya kamata kuma ku tashi a ɓangaren ku ku fara bincike. Ci gaba.
هذه الصوفية المنحرفة دخلت فيها العقيدة الباطنية إنه ما في محرمات، الإنسان ما في أي محرمات، يعني الغاية تبرر المحظورات، الشيء اللي يعني يجي للشخص يسويه يسويه، حتى أكل لحم الإنسان جائز عندهم.
Wannan sufiya ta ɗan Fodiyo, wanda ita wannan sufiya, in ma ce sufiya don ku gane, shine ake nufin ƙaramita, addinin shedanu da Fulani suke. Muna faɗar sufiya ne don ku fahimci yadda abin yake. Ba waccan sufiyar da shi Abdulkadir Jilani ba ita bace, amma ya saka rigar waccan sufiya ce. Amma addininsa shine addinin batini, yani karamita. Shine daga cikin mahaifarsa Lakurawa suka fito, ISIS ta fito, Alƙa'ida ta fito, duka wannan mashru ne gaba ɗaya. Kuma a duk waɗannan da na ƙirga muku Fulani suna cikin wannan tafiyar. A Afghanistan suna nan, a Iraq suna nan, a Somal suna nan. Ba duk wani yaƙi da za a yi na addini na kisa da sunan addinin musulunci, Fulani suna ciki. Kuma akwai shugabannin su manya-manya, amma suna tafiya daga Murtaniya, za su ɗauki daga nan, daga Sokoto za su ɗauki ajanda su tafi. Su a Murtaniya suke, sun fi hasken fata su, to su ake sa a gaba sai a ce Larabawa ne, su kuma Fulani ne. Faddali.
5، خطة إبادة ثقافية.
Ana so a share tarihi ko kuma al'adar wannan ƙabilar. In ana cin namanta kuma za a yi ƙoƙarin a share al'adarta, kamar yadda Fulani suka ce a daina kuɗin lefe, a daina tashe, a daina sadakar uku, a daina sadakar 40, a daina sadakar 7, a daina ɗaurin suna, duk dai abubuwan al'adar Bahaushe masu kyau. Ka durƙusa ka gaida mahaifinka aka ce nan ma a daina. To yana cikin shi ma wannan ajandar ta a goge tarihin mutum, a karɓe mar ƙasa, a kuma halakar da shi, a goge shi ya zama baya nan, kamar suka goge waccan kabila ta Dafo, ta Bafor, a Bafor ba Dafor ba, Bafor a Murtaniya.
السماح بأكل لحم البشر عندهم لم يكن مجرد شذوذ أو أمر عابر.
Cin naman ɗan adam a gurin Fulani, kar ku ɗauka wai wani abu ne Na ban mamaki ko wani abu na wani abu ba abu ne wanda aka saba da shi ba, no. Yanda za ka ci, ka sha ruwa, ka ci biskit, haka Fulani suke cin naman ɗan adam. Abu ne a gurinsu easy, ba wani abu ne. By the way, duk wanda ya auri Bafulatana ya ci naman ɗan adam. Domin Fulani akwai nama da suke shanyawa i bushe na ɗan adam, har kyauta suna yi da shi. Har kyauta suna yi da shi. Ni ɗin nan akwai lokacin da muka je gidan gaisuwa, ba mu ci abinci ba, sai wata ta ce mu je gidan wanci. Muka je mu, Allah ya rufa min asiri. Allah ya rufa min asiri. To wannan abinci akwai naman mutum. Akwai naman mutum. Domin wacce muka je da ita ta ta harawa, ta ta harawa. Ta ta asibiti aka yi ta fama, aka ce ulcer ce, aka dai mata maguna, ta haƙura. ‘Yar aikin matar da matar ta yi mata duka ta kore ta, ita ce ta samu wani matar ta ce abincin da kuka ci a ran nan gwara ma da Hajiya Umma bata ci ba, akwai naman mutum a ciki. ‘Yar aikin ta faɗa, ta ce akwai naman mutum a ciki. Ci gaba.
لا إله إلا الله، تخيلت المنظر. لإلغاء، بل هي وسيلة لإلغاء حرمة الإنسان الهوساوي وتحويله إلى غنيمة أو مورد كما تستباح الثروة والنساء واللغة.
Abin da ya sa suke haka don su ruguza Bahaushe ya zamanto ba shi da amfanin komai a kansa, ya ga shi ba komai ba ne. Suna ganin kuma wannan Bahaushen kamar ƙanimar yaƙi ce, jininsa ya halatta, kamar yadda idan suke kama mata suke musu fyaɗe a masallaci, suke yanka, suke gasa, suke ci a gaban kowa. Mun ɗora muku, ku je ku alin bajita za ku ga naman mutum ga kafaɗa nan, an ɗaye fatar sai naman, wani kamannin nama da gani kaga ba naman dabba ba ne. Naman dabba za ka gan shi ja, shi ku kalli naman sai ka ce naman alade. Ba zai a cikin halittun da Allah ya halitto, alade yana kusa da jin ɗin bani Adam. Ku san wannan abin, alade yana kusa da jin ɗin bani Adam. To naman wannan da kuka gani mun ɗora a alin ba, ku je ku gani yanda kuka san naman alade haka ike, kuma naman mutum ne, har ga ka faɗa nan ma suna gasa suna ci, kuma malami ma ga nan ya faɗa, malaman su sun faɗa. A dole bayan wannan sai mu ɗan dakata saboda mu bashi a minti 25 kuma ɗan ɗora reference inda wani abu ki ƙara a kayi. Idan in fi shay ni hatta.
أيوة، هي آخر نقطة خلاص. النتيجة أن هذه الفتوى أصبحت سلاح روحي ونفسي هدفه كسر كرامة الهوسة.
Wannan
جعلهم عبيدا لمشروع دنفوديو والفلاني.
Wannan fatuwa da ɗan Fodiyo ibayar ta zama kamar wani kamfani ne ko kamar wani ƙarfi ne da za a ruguza Bahaushe, a rusa shi, ba zai iya komai ba, ya zamanto kamar bawa, kamar dai kana da kaji ko awaki a gida ka kama ka yanka ka ci. Hausawa, duk wannan za ku iya ‘yanta kanku in kuka bar masallaci. Idan ba ku bar masallaci ba, wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, yanda aka yi wa Bafor, wallahi za a nemi Bahaushe ko ɗaya a rasa. Ku daina tunƙaho ku ne majority. Ɗauka ba ta barin ajiya. A rana ɗaya Fulani suna kashe wajen mutum 3,000 na Bahaushe. A kullum kusan wannan tsakanin Sokoto da Zamfara da Katsina. Ku duba ku ga abin da muke ciki yanzu. Saboda haka ba za ku iya kare kanku ba, ba za ku iya komai ba sai kun bar masallatai. Muddin ba ku bar masallatai ba, ba abin da za ku iya yi. Wannan shine gaskiyar abin. Muna yi wa murna godiya, kuma wannan abu da zancen masallaci ya kamata ku san me isaka Fulani suke sakawa ake yin zina a masallaci, yana cikin wannan sihirin da ake muku.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sakkwato, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na kwaɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naka kwamiti a zo a zauna da shi, a yi sulhu da shi a
Sun kashe yara, sun kashe manya, sun yi zina da matanmu. Kun ga a nan da ku da hatta shanun Fulani sun fi ku daraja a idonsu. Wannan faɗa ne na ƙabilanci.
Idan ba ku tahi kun fice daga masallaci ba, ba abin da za ku iya, za a ƙare ku, a ƙare sauran ƙabilu gaba ɗaya. Yau mutane 30 da aka kashe a masallaci, wanda musulunci za a yi muku magana in ban da aiki na asiri? To ga ɗan mukulli, ba rubutu za a yi a baku ba. Ficewa za ku yi daga masallatai, ya zamanto babu Bahaushe ko ɗaya wanda zai sallah a bayan Bafulatani a kuma duk inda kake a duniya. Wanda kuke ƙasashen waje, ku taimaka 'yan uwanku da suke Najeriya. In kun san Bafulatani shine limamin masallaci, kar ku yi sallah a bayansa. Wannan hujjoji da muke kawo muku, muna da hujjoji. Ina kuma kiran Fulani, idan kuna da doubt akan abin da muka faɗa, ku doka ni a kotu. Wannan odiyon ya zama hujja a kaina, a ce in kawo hujja. Ina so ne mu ɗan yi abin ya zamanto a duniya kowa ya sani, da manya-manyan 'yan jaridu na duniya su san me kuke yi a ƙasar Hausa. Ni ku a shirye nake, in ba ku yi haka ba Allah ya tsine muku albarka. Ku kuma Hausawa faɗa ne na ƙabilanci.
Gaba da ba 'yan ta'adda kuɗi ba, don wasu gwamnoni na amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya. Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu. Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku.
To, duk wannan abu da ake mana, sarakunansu, malamansu, 'yan siyasarsu su ne suka ɗaura gindi. Ko ku yadda ko kar ku yadda. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Kun ga dai Musa Mushen Kura da Gumi da ike cewa a yafewa su Turji. Ai an yafewa Ojukwu, an yafewa su Tompolo. Ojukwu ba al'umma iware ike kashewa ike gasa naman ta ike ci ba, da gwamnati da gwamnati i faɗa. Kuma a duk duniya in kai faɗa da gwamnati ana iya yafe maka, domin ba kowa kai targeting za ka tashi wannan ƙabilar gaba ɗaya ka kashe ta ba. Ba waɗanda ba su ji ba ga ba. Ojukwu bai taɓa afka wani ƙauye ya kashe kowace ƙabila a ƙasar nan ba, bai taɓa cin naman kowa a ƙasar nan ba. Tompolo da gwamnati i kowa iya da hujjarsa. Ojukwu ƙasa ike nema, kuma ƙasar su ce, suna da iko. Tompolo man fetur a gurin su ike, an ɓata musu ƙasar noma, an ɓata musu gonaki, an kawo musu cututtuka daga mai kansa sai mai azuma, an ƙi a gyara musu. Suka yi tawaye don a gyara musu a ƙasar su ce, na man fetur ike. Kowa iya amfana da man fetur, amma su suna cutuwa. Da gwamnati i magana, ba da kowa i magana ba, ba da kowa i faɗa ba, da gwamnati i faɗa. Bai je ƙauyen kowa ya kashe kowa ba. Tsakaninmu da Fulani babu sulhu. Za mu ɗauki fansa, ‘ya'yanmu in suka fice daga masallatai, haka za mu yi kabin Fulani lungu da saƙo, muna kashe ku, muna korar ku daga Najeriya. Amma ku Hausawa abu ɗaya ne za ku yi, sai kun fice daga masallacin Fulani. Ina fata wannan audio duk wanda zai ji yaɗa shi gabar da yamma, kudu da arewa. Kuma ku Fulani, idan ba ku ɗau wannan audio kun doka ni a kotu ba, Allah ya tsine wa ɗan Fodiyo albarka. Ku ce in kawo hujja da dalili. Wallahi ba na buƙata in je kotu da kaina. Zan sa a ambulan hujjar in bai lauya na kai kotu, za a ce ka mayar mata kawai, ba ruwanta, ta faɗi gaskiya. Kuma ai muna magana ina ce ku kai ni kotu. Kun san in kuka kuskura ku ce za ku tanka da ni, to nan asirin zan muku a ƙasan nan, ba a iya ɓangaren musulunci ba, a ɓangaren kiristanci sai kowa a ƙasan nan ya jefe ku. Kuma muna kan hanya. Ina so al'umma ta cece ta tukunna, ta fice daga masallatai domin ta ‘yanta sauran 'yan adam da suke ƙasar. Idan Hausa suka fice daga masallaci, za ku zama abin tausayi a ƙasar nan. Ku kuma Hausawa, ki ɗin zaman lafiyar ku da darajar ku da mutuncinku da rayukanku da arzikinku da ƙasarku da tarihinku da kuma sauran al'ummar ƙasar nan da Afirka ya dogara da Allah, ya da hannunku. Yana hannunku. Ficewar ku daga masallaci shine zaman lafiyan Afirka gaba ɗaya. Sunana Kaltum Alimbaji Tani.